الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafin irinsa na farko a tsarin littafan musulunci. Muna addu'a Allah ya saka masa alkhairi. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a wannan jiha ta Gombe a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji malam da jikan dukkan magabatanmu nesa da kusa da suka yi wa musulunci aiki, Allah kai rahama kaburburan su. Jagoran wannan aiki, khalifan malam a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a shi da mataimakansa masu taimakawa wannan addini da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da addu'o'in alkhairi. Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To alhamdulillah, yau na 24 ga watan Safar 1446 bayan hijira, daidai da 28 ga watan 8 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. Muna fata Allah ya ƙara mana taimako, ya ƙara mana nasara. Waɗanda suke nesan nan, don Allah ku zo kusa, ba tambaya za a yi ba balle ku kasa amsawa. Don Allah. Idan kuma waya kake yi, to kai ta wayarka a gefe, don ba za ka zo kusa kana waya ba. Idan akwai mai larurar yin waya, ya yi wayarsa a gefe. Yau wato in ya gama ya to, in ji Malam Sani. Allah ya saka da alkhairi. Allah taimake mu. To yau muna darasi na 327. Allah ya fahimtar da mu. To muna cikin babi da yake yin magana akan wasiya a tadbir. Alwasiyatu fi tadbir. Qala Malikun fi rajulin dabbara ghulaman la. Qala ya ce a nan za a tashi. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya yi bayani akan mutumin da ya ce wa bawansa in ya mutu bawan ya zama ɗa. Fa halakar sayyidu, sai ubangidan ya mutu. Wala mala lahu illa al'abdu almudabbaru, ba shi da wata dukiya sai wannan bawan. Walil abdi malun, kuma shi bawan yana da dukiya. Qal Imamu Malik rahimahullahu ta'ala da aka tambaye shi sai ya ce ga hukunci. Yu'taqu thuluthul mudabbari wa yuqafu maluhu bi yadayhi. Za a yanta sulusin mudabbar.
Dama kun san kar a rage wa magada dukiya daga sulusani, kar ta kasa sulusani, tunda shi ubangidan bawan ba shi da kowanne kuɗi sai bawan. Bawa ma kun san kuɗi ne. To sai a ce, to yanzu kai bawa, ubangidanka ya mutu, kuma ya ce in ya mutu ka zama ɗa. To kuma inda za ka zama ɗa ɗin sai idan sulusi na dukiyarsa zai kai a ‘yanta ka. Eh, to ba shi da komai sai bawan. To kaga ashe yanzu sulusin bawa za a yanta kenan. Muna tare? Shikenan, wa yuqafu maluhu bi yadayhi. Shi bawan kuma yana da kuɗinsa. An ce yana da kuɗi dama ko? Zai zauna shi sulusinsa ɗa, sulusaninsa bawa. Muna ji jama'a? Kuɗinsa kuma na aljihunsa. Ya zauna? Yawa, da za a ce za a sayar da kai sulusin, sulusani za a sayar, ba sai ya saya ba tun da kuɗinsa a hannu? In ya ba da kuɗi sai ya tafi abinsa. Ko ba mu gane ba jama'a? Wa hadha ma qala innal mudabbara idha halaka sayyiduhu wa lam yatruk ghayrahu fa innahu yu'tiqu thuluthal mudabbari. Shine ƙarin bayani dai kawai da yayi. Fa in kana lil mudabbari malun fal mashhuru min madhhabi Malik wa ashabihi yu'tiqu min al 'abdi ma hamalahu thuluthu malil mayyit. Ma'ana mashahuriyar magana a mazhabar Imam Malik da su almajiran Imam Malik, sulusin bawan nan ne kawai za a yanta. Wa baqiya maluhu bi yadihi ko fi yadihi, dukiyar da bawan yake da ita kuma tana nan hannunsa, tasa ce. Shi karatun bawa ɗin nan da mudabbari da muba'adi da sauransu, muna faɗa cewa karatu ne da ma maganinsa a ƙasa. Ba sai dai haƙuri a ji ba kawai, ko ba gaba ba karatu yanzu insha Allah ta'ala abawab babi babi da suke zuwa nan gaba, za mu ga karatu ne na yau da kullum. Idan aka shiga babin hudud, haddi, wanda ya yi kaza ai masa kaza, kaga wannan ai za mu ga mai aikatawar, ko ba a yi masa haddin ba dai mun san Allah yana bin sa bashi. A wanda ya zina bai taɓa aure ba, an ce a masa bulala 100, kaga in ba a yi masa ma ai an san Allah yana bin sa bulala 100. Ko ba haka wanda ya fi masa ba ai kaga sai ya sha su. Haka wanda ya taɓa aure shi kuma za a jefe shi, in ba jefe shi ba kaga dai jifan yana kansa, sai in yafiyar Allah da sauransu. To wannan karatun na wannan bauta, bawa, mudabbari, baiwa, muba'adi, mu'taqu, mukatabu, ko ba haka ba? Ba ma ganin sa a ƙasa. Kai ka taɓa ganin muba'adi? Wannan karatun da muka yanzu cewa sulusinsa ne ɗa, sulusani bawa, kai ka taɓa gani? Ba zama da aka sai dai mu yi karatun kawai da muka ce ba mu tsallakewa, a yi karatun. Allah zai kawo yanayin a inda muke ko sai a wani wuri, wallahu a'lam, amma dai ilimin yana nan. Allah sa muna tare. Ina ne? Qala Malikun fi mudabbarin katabahu sayyidu famata. Katabahu sayyidun, sayyiduhu anaku ko? To ubangidansa ya rubuta masa fansa. Famata sayyidu, ubangidan sai ya mutu. Walam yatruk Malan ghairahu, bai bar dukiya ba sai wannan mukatabi ɗin. To me hukunci ya Imama Malik rahimahullah? Qala Malikun yu'taqu minhu thuluthuhu, kaman wancan shi ma za a yanta ɗaya bisa ukunsa ne. Wa yudau anhu thuluthu ko kitabatihi, kenan za a rage masa sulusin rubutunsa, ko ba haka ba? Wa yabqa thuluthaha ko wa yakunu alaihi thuluthaha, sannan sulusani saboda idafa ko sulusani kuma ya zama me shine me bauta bawa sulusani yayi. Yace wa hadha ma'ala ma qal wa ma'ana zalika anna aqd at-tadbir la yamnu aqd al-kitaba. An ce an dabbara shi to ba zai hana kulla kuma kitaba ba, dan al-kitabata la tamna'u at-tadbira, domin an rubuta maka fansa ka kawo kaza ka zama ɗa, ba zai hana kuma a ce in na mutu ka zama ɗa ba. Yayi. Qala Malikun fi rajulin ataqa nisfa abdin lahu wa huwa maridun, mutum ya yanta rabin bawansa, wa huwa maridun, kuma shi bai da lafiya, fabatta itqa nisfihi, kuma batta yayi ya ce na yanta rabin ka yanke, shine batta. Kuna ji ko? Wato ana ce at-talaqul batti, at-talaqu albatti, yanke ba wani tawili. Aw batta itqahu kullahu, ko kuma ya ce na yanta ka dukanka, ya yanke yanke. Wa qad kana dabbara abdan lahu akhara qabla zalika, kafin wannan kuma ya ce wa wani bawansa na dabbara ka. Bayinsa nawa? Biyu. Bayinsa nawa? Biyu. Ɗaya bawan ko da ya ‘yanta rabinsa ko ya ‘yanta shi duka batta, sannan kuma ɗaya bawan ya ce in ya mutu ya zama ɗa. To me hukunci? Ƙala Malikun rahimahullah, yubadda'u bil mudabbari qabla alladhi ataqahu wa huwa maridun. Zai fara, za a fara ‘yanta a nan ana magana ne akan kuɗi bai kai ba, kuɗi bai kai a yi duka ba. Wa za a fara? Yubadda'u bil mudabbari, za a fara ga mudabbari wanda aka ce in ya mutu ya zama ɗa, qabla allazi ataqahu wa huwa marid, kafin wanda ya yanta shi yana da rashin lafiya. Kuna ji ko? Kuma wannan daga cikin sulusi kamar yadda aka faɗa. Wa zalika annahu laysa lirrajuli an yarudda ma dabbara. Me dalilin haka? Domin mutum idan ya dabbara mutum ba shi da iko ya fasa, ko ba haka ba? La yamliku ibtal hadha at-tadbira alladhi fa'alahu awwalan. Ba shi da iko kace in ka mutu wane ya zama ɗa, ba za ka zo daga baya ka ce na fasa ba, baya fasuwa wannan. Amma kun ga wasiya ana iya fasawa. Muna tare. Wala an yata'aqqabahu bi amrin yarudduhu bihi, kuma ba zai iya bibiyansa da wani al'amari wanda yake zai sa shi ya fasa ba. Ba hanyar da zai bi wani ta'aqqaba bin al'amari. Mun yi irinsa a tafsiri kuma na yi sharhi. Aqaba shay ko aqaba, malam yakan ce thumma aqaba ta'ala, sannan maɗaukaki ya bibiyi labari. Taqib Aqib, uqubu shine muka ce Allah subhanahu wata'ala da ya dammara waɗanda suka kashe naqatu Salihu, sai ya ce me? Fala ya khafu uqbaha. Lokacin da ya dammara su damdama, ka san damdama kam, ko ba ka jin larabci ka san ba daɗi a wurin. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, ya daidaita garin flat, la tara fiha iwajan wala amta, ba kwana ba tudu ba gangare. Fala ya khafu uqbaha wa Warshu ma fala ne fala Warshu fala ya khafu uqbaha ko wala ya khafu uqbaha. Allah baya tsoron abin da zai biyo baya. La ka malikin duniya ko sultanin duniya, in yayi abu anya ko kar ya jawo wani abu ba, ko ya fi ƙarfin abin sai ya koma yana tunani. Ko muna tare? Fa'iza a taƙal mudabbaru, idan wanda aka dabbara shi ya zama ɗa, falyakun ma baqiya min ath-thuluthi fi alladhi a'taqa shatrahu. To abin da ya saura na sulusi za a baiwa wanda aka yanta sashensa, hatta yastatimma itquhu kulluhu. Idan kuma zai isa a yanta dukansa, sai a yanta shi fi sulusi malil mayyiti, amma kar ya wuce a cikin 1 bisa 3 na dukiyar mamaci. Muna tare? Fa in lam yablugh zalika fadlu thuluthi, idan sauran sulusi bai kai yayi haka ba, ataqa minhu ma balaga faddala ath-thuluth. To abin da sauran sulusi ya isa shi za a yi kawai, ba da itaqil mudabbaril awwali, bayan an yanta mudabbarin farko. Za yi a ce bayan an dabba an ba da wancan, to abin da ya saura kawai bai wuce ushiri ba, 1 bisa 10. Sai ce to kai 1 bisa 10 kai ɗa ne, 9 bisa 10 kai bawa. Ya sha wuya ko bai sha wuya ba? 9 bisa 10 kai bawa, 1 bisa 1 ne kai ɗa. Ma'anar wannan, sai ya kwana 10 yana yi wa ubangidansa aiki, sannan ya yi sau ɗaya nasa. Eh, kwana 9 zai yi. In awa awa ake yi, don duk ya halatta a yi awa 9, ya yi awa 9 yana yin aikin ubangidansa, sannan ya yi awa 1 nasa. Idan mako mako ne, idan wata wata ne, gwargwadon yadda aka ajiye. Saboda haka kar mutum ya ce to idan mutum rabinsa bawa rabi ɗa, to ya zai yi? Yadda zai yi kenan. Ya yi ya ce babu masir rajuli walidatahu idza dabbaraha. Shin ubangida yana da baiwarsa, sai ya ce mata in ya mutu ta zama ‘ya, to shin zai ci gaba da saduwa da ita? Don mun sani wacce ba a faɗa haka ba, baiwar ubangida zai iya saduwa da ita. In ya sadu da ita, in ta yi ciki ta samu ɗa, to ta zama ummu walad, ta wuce a sai da ita, yanzu ana jira ne kawai ta zama ɗiya. Ummu walad, ba za a gaje ta a matsayin baiwa ba. Mun ji jama'a? To shin wanda ya dabbara ta shi ma ya halatta ya riƙa saduwa da ita? Kun ga waɗannan abubuwa duka ya jama'a, ana ce akwai bayi a wasu wurare. Bayi in na shari'a ne, hukuncin yana nan. Karka ce ba zai yi ba, babu, a'a.
Wata in a wata yanayi ko a wani yanayi an samu yadda shari'a ta ce haka aka yi yaƙin, aka raba bayi ko kuma aka kai kasuwa za a sayar, baiwa ce ko bawa na shari'a ka saya, to hukuncin yana nan. Karka ce tun da baka gani ba babu. A Allah ji kan Shehu Abubakar Mahmudu Gumi, wata yana bayani a wurin irin wannan munasaba ta bayi, sai ya ce yana nan amma ba mu gan shi ba. Sai ya ce, sai wani ce to yaya kenan? Sai ya ce akwai nama ko ba nama? Ya ce akwai nama. Ya ce to ina yake? Wallahi gode waɗa masa kenan. Ka san ba za ka ce babu nama ba, to ina yake a nan? Ya za a gane ko ba za a gane ba? Yawwa. Idan dai an bi shari'a an yi, to yana nan. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. Ai ba ce fawahidatan aw nikahul mut'a ba. Da yana nan a shari'a, da an ce in ba za ka iya gudan ba ma ka yi na mutu'a. Amma sai aka ce aw ma malakat aymanukum. Ashe yaminun naku za su iya mallaka in an bi ka'idar shari'a. Amma ga kawai a je a ci wani gari da yaƙi da zalunci don kun fi su ƙarfi, ku ce duk wanda aka kama ya zama bawa, ba shari'a ba ce, kuma bawan nan ba na shari'a ba ne. Kuna ji? Kuma bayi idan har bayin ne suna nan bayi, zuriyansu suna nan bayi inda shari'an ne. To, yayi haddathani Malikun an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar dabbara jariyatayn la. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya dabbara kuyangunsa biyu mata. Fakana yada'uhuma wa huma mudabbaratani. Ya kasance yana saduwa da su bayan kuwa mudabbarai ne. Kaga kenan ya halatta wanda ya mallaki baiwa ya dabbara ta, ya ce in ya mutu ta zama diya, to zai ci gaba da saduwa da ita. Don me? La'alla saduwa da ita ma shi zai kusanta mata zama ya. La'alla. Yaha, ta yi wuce ciki. To wannan shine qaulu Malikin radiyallahu rahimahullah wa Abu Hanifa wa Shafi'i. Wane fahimtar Imam Malik rahimahullah, fahimtar Imam Shafi'i, fahimtar Imam Abu Hanifa. Muna tare? Sai ya ce wa haddathani an Malikin wa haddathani Malikun an Yahya ibn Sa'id ibn al-Musayyab. Shine Sa'id ibn al-Musayyab kana yaqul, yana cewa idza dabbara ar-rajulu jariyatahu, idan mutum ya dabbara kuyangarsa, fa inna lahu an yaqa'aha, ya samu ya sadu da ita, wa laysa lahu an yabi'aha wa la yahabaha, Ba shi da ikon sai da ita, ba shi da ikon kyautar da ita, sabanin kafin ya sadu da ita. Kuna ji? Sabanin kafin ya dabbara ta. Wa waladaha bi manzilatiha, idan tana da ɗa ko ƴaƴa suna matsayinta. Wannan mun yi shi a baya. Na'am. Na'am. Eh, ya fidda komai ko? To Allah ya ƙara mana fahimta. Sai me? To ina ga wannan shine babin ya ƙare ko? Babu bai'il mudabbari. Babin da zai yi magana akan sai da mudabbari. Shin yanzu mun yi magana a iya saduwa da mudabbara? To a iya sai da mudabbari? Qala Malikun rahimahullah: al'amru al-mujtama'u alayhi indana fil mudabbari. Al'amarin da aka yi ittifaqi, haɗuwar malamai a wurinmu a Madina, anna sahibahu la yabi'uhu, wanda ya dabbara bawansa ba zai sai da shi ba, wala yuhawwiluhu an mawdi'ihi alladhi wada'ahu fihi, mawdi'ihi ko an mawdi'ihi alladhi wada'ahu fihi, kuma ba zai iya juya shi daga wani wuri da ya ajiye shi ba, kamar ya kyautar da shi. Yanzu ya dabbara shi, ba zai ce na kyautar da shi ba, wala yabi'uhu wala yatasaddaqu bihi, ba zai sadakar da shi ba. Kuma ga wani wala yuhawwiluhu, ya juya shi ya koma ta wani ɓangare daban. A'a, shi mudabbari ne mudabbari, ka mutu kawai ya zama ɗa, ba wata dabara. Wa annahu in rahiqa sayyiduhu dainun, idan kuwa bashi ya mamaye ubangidansa, rahiqahu istawla alaihi dainu, bashi ya mamaye ubangidan, fa inna ghurama'ahu la yaqdiruna ala bai'ihi ma asha sayyiduhu. To a nan masu bin bashi ko sun kai ƙara a kotun musulunci, ba su da iko su sa a sai da shi don a biya su kuɗinsu, don mudabbari ne. Da a ce bawa ne kawai haka ba mudabbari ba, mutum ya ƙi biyan bashi, aka sa ranar biya ya ƙi biya, aka sa ranar biya ya ƙi biya, to alƙalin musulunci yana da iko, idan har mai bin bashi ya ce shi bai yadda ba, a sai da kayan mutumin a biya mai bashi. Idan masu bashi da yawa, a yi ta hasa, a yi yanyane, za a sai da kadarorinsa a bar masa ɗaiɗai. Yana da gida guda 10, a sai da tara. Yana da motoci 10, a sai da ɗaya, a sai da tara. Yana da kaza da yawa, a sai da ɗaya. Riguna na alfarma a sayar a bar ɗaya ta zuwa juma'a. Kuna ji jama'a? Za a bar masa abin da zai yi amfani da shi. To idan kuɗin zai isa a biya kowa, sai a raba kowa a bashi nasa. Idan ba zai isa ba, sai ce ina mai 100,000? Ya ce gani, to an baka 50,000. Ina mai 50,000? Gani, an baka 25. Ina mai binsa 5,000? Gashi, an baka 25,000. Ina mai 2,000? 2,500 ko? Ina mai 2,000? Gashi, an bayi 1,000. Ina mai binsa 500? Gashi, an baka 250. Kowa idan ta kasa a yi hakan ma, ko sulusi za a ba su, ba rabi-rabi ba, ko ta wuce na ba sulusani.
Ko ushiri ma za a ba su, kowa ya samu gwargwadon yawan bashin da kake bi, gwargwadon abin da za a biya ka. Muna tare? Fa in mata sayyiduhu ko wala daina alaihi, idan ko ubangidan ya mutu ba abin sa bashi, fa huwa fi thuluthihi, to zai yantu ne a cikin sulusun dukiyar ubangidan. Li'annahu istathna alaihi amalahu ma asha, domin ya toge akan abin da yake bin sa matuƙar yana da rayuwa, matuƙar ya rayu. Ma'ana ai matuƙar yana da rai, abin da za a biya sai in ubangida ya mutu sannan a ce mudabbari ya zama ɗa. Falaisa lahu an yakhdamuhu an yakhdumahu hayatahu. To a nan ba shi da iko kuma shi ubangidan ya sa shi ya wasa wata hidima daban. Thumma yu'tiquhu ala warasatihi, sannan kuma ya ce a sanya shi, wato ya ‘yanta shi saboda ‘ya'yansu da za su gaje shi, ma'ana ba zai masa aiki biyu ba. Idza mata min ra'asi malihi, idan dai ya mutu to daga ra'asu mali za a biya. Kenan ra'asu mal abin da ya wuce sulusi ko zai cinye kuɗin duka. Ba misali ana wanda ake bin sa bashi, ai ba za a ce ana bin wani bashi ya mutu ya bar miliyan 10, sannan ana bin sa miliyan 10 misali, ai ba za a ce a raba uku a baiwa 'ya'yan ɗaya ba, ai duka za a biya in bashi ne, ko za a ce a rage. Amma in wasiya ya yi fa, ko ya ce ya yi wasiya da miliyan 10, da ya mutu sai aka ga miliyan 10 kawai ya bari, to miliyan 10 sai a raba ta uku, a raba ta uku a baiwa waɗanda ya yi wa wasiya kashi ɗaya a cikin uku, sauran biyu a cikin uku magada su gada. Yayi. Wa in mata sayyidul mudabbar, ko ba haka ba, ko da shi ubangidan mudabbarin ya mutu, wala mala lahu ghairuhu, ba shi da dukiya sai wannan mudabbarin, ataqa thuluthuhu ko utiqa. In aka ce utiqa thuluthuhu, to a yanta sulusunsa, ko ataqa thuluthuhu, sulusunsa ya yantu. Wa kana thuluthahu lil warathati, sulusi biyu na magada ne. Saboda haka yanzu shi sulusi biyu na magada zai musu aiki a matsayin kwana uku, biyu nasu ɗaya nasa. Muna ji jama'a? Na'am. Ina ne? Fa in mata sayyidul mudabbari, idan ubangidan wanda aka dabbara shi ya mutu, wa alaihi dainin yuhitu bil mudabbari, wannan bashin ya kewaye kimar mudabbarin, wato ana bin sa miliyan 2, mudabbarin bai wuce miliyan 2 ba ko sama da haka ma. Bi'a fi dainihi, ko ƙasa da haka, bi'a fi dainihi, sai a sai da shi don biyan bashi, a sai da shi don biyan bashi. Li'annahu innama ya'tiqu fi thuluthi, zai yantu ne a cikin sulusi kawai. Kenan abin da aka samu a sulusi idan ƙimarsa miliyan 3, muna ji, ana bin ubangidansa miliyan 3, to idan ya mutu, to kaga za a Ce bawan nan nawa ne kuɗinsa? Miliyan 3. To kaga ba dama ya zama ɗa duka, sai dai me? Sai dai a ɗauki ɗaya bisa uku, saura kuma yana nan a matsayin bawa. Yayi in suna so su ƙara saura da su biya kuɗi, ko kuma wani daga cikinsu. Na'am, sai ina? Na'am.
Fahimta ta? Su magada su ne yanzu ai abin da ake bin bashi miliyan 3. Shi kuma bawa kuɗinsa bai cika miliyan ma 3.
Eh, ƙimarsa.
Ko kuma mu kaddara ma
Mu ce miliyan 3 ƙimarsa kenan.
Kimarsa. Idan ai yana da alfarman sulusi.
Sulusi nasa.
Na miliyan 1. Saura miliyan 2 ne nasu. Za a biya bashi. Sannan sai su sake biyan bashi miliyan 1.
Eh, shine sai su biya, shine maganar. Qala malikun, shine ko la yajuzu bai'ul mudabbari, ko ba shi ba?
كان الدين لا يجوز إلا بإذن العبد.
To bayan wannan da na faɗa.
Wajen ƙara.
قال فإن كان الدين لا يجوز إلا
فيها نصفه للدين. ثم أعتق ثلثه ما بقي.
Haka ne, shine sai to nan ina na bar.
عليه دين يحيط بالمدبر في دينه.
Qala malikun fa in kana ad-dainu la yuhitu bi nisfi al-abdi. La yuhitu illa bi nisfi al-abdi. Idan bashin ba zai kewaye ba face rabin bawan kima, rabin kimarsa, bi'a nisfuhu lid-daini, sai a sai da rabinsa don biyan bashi. Summa ataqa thuluthu ma baqiya, sannan abin da ya saura a yanta sulusinsa, ba'da daini, bayan bashin. Wa ya baqa thuluthul abdi lil waratha, sannan sulusin bawa zai zama na magata. Wannan ƙarin bayani ne, baya cikin rubutu. Sai qala malikun wala yajuzu bai'ul mudabbari, ko sai da mudabbari bai halatta, kamar yadda babin ya nuna mana. Wala yajuzu li ahadin an yashtariyahu, tunda sayarwa bai halatta ba, to bai halatta ga kowa kuma ya saye shi. An hana mai sayarwa ya sayar, an hana mai siya ya saya. Illa an yashtariya almudabbaru nafsahu min sayyidihi, sai dai mudabbarin an dabbara shi, ya ce in aka mutu ya zama ɗa, sai ya ce to ni ina da kuɗi, na sayi kaina kaza, a ban yanci yanzu, ba in jira wani ya mutu ba. Yace ka gane, ya ce ga kuɗi na a yanta ni yanzu, ba maganan jira a ce sai mai gida ya mutu. Idan aka yi haka, fa yakunu zalika ja'izan lahu, ya halatta shi ya sayi kansa. Aw yu'ti ahadun sayyidal mudabbari malan, ko kuma wani mutum ya ce, wannan ya ce na dabbara shi, sai wani mutum kawai zai ce na baka miliyan 1, ka baka bashi ya tafi. Wani mutum, eh, kun gane jama'a? Wa yu'tiquhu sayyiduhu allazi dabbarahu, da haka sai wannan da ya dabbara shi ya yanta shi. Fadhalika yajuzu lahu aidan, wannan ma ya halatta, ko dai ya sayi kansa ya tafi abinsa, ko wani mutum ya zo ya ce na saye shi, amma shi ubangidan ne aka hana ya je ya sai da shi. Kun gane jama'a? An ya ka dabbara shi, eh, to ba za ka je ka sai da shi ba, ya wuce nan. To amma ya sai kansa fa, ya halatta. Idan wani ya zo ya ba da kuɗi ka sake shi fa, ya halatta. Yayi. Wa qala malikun, shine qala malikun Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce wala'uhu, jibintar al'amarinsa, li sayyidihi alladhi dabbarahu, ga wannan da ya dabbara shi, ba wanda ya saya din ba. Wani ce na an ce in wani ya saye shi zai iya saye da sayansa ya zama ɗa ko? To idan ya zama ɗa, to waye majibincinsa wanda in ta ɗauro ba shi da magada zai iya gadonsa? Aka ce sayyiduhu alladhi dabbarahu, ba wanda ya saye shi ba. Don asalin wanda ya dabbara shi ai shine sanadi. Da ba a dabbara shi ba zai iya sayan sa ne? Ah, to ka gani. Kuma wannan din ma ba wai wani ciniki ne na hakika ba, wani kawai ba da kuɗi ya ce ka sake shi ya tafi. Yayi. Na'am. Qala Malikun, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce fil abdi yakunu bainar rajulaini. La yajuzu bai'u khidmatil mudabbari li'annahu ghararun. To yanzu kuma ka ce wa mutum, ko ba haka ba ne? La yajuzu bai'u khidmatil mudabbari li'annahu ghararun. Haka ne? Sai da hidimar mudabbari ba ta halatta. Misali, ya ce in ya mutu ya zama ɗa, ko? Sai kai ubangidan nasa kuma ya ce hidimar da za ka yi ɗin na saye ta kaza. Ko wani ya zo ya sayi hidimar da zai yi wa ubangidan nasa. Ai mudabbari yana nan yana yi wa ubangidansa hidima. To amma ana jira ubangidan ya mutu ya zama ɗa. To wani ya zo ya sayi hidimar, ya ce ina ga dai ba za ka wuce, ubangidanka ba zai wuce shekara 10 ba. Misali, na sayi hidimar ka ta shekara 10. Ai sai an shekara 10 da ya zama ɗa, ko? Ko ba sai ya mutu ba? To gharar ne. Don me ya ce maka izla ya gari kam ya ishi sayyiduhu? Shi mai sayan bai san cewa ubangidan nasa shekara nawa zai rayu, ko kwana nawa, ko wata nawa. Saboda haka ka san hidimarsa, baka san ranar mutuwarsa ba, kuma da ya mutu ya zama ɗa, to gharar ne. Ko ba a gane ba? Lidhalika ghararun la yasluhu, wannan gharar ne bai inganta ba. Wa amma law kana isti'jarun, amma da zai ce wannan ba ku da shi, da za a ce isti'jar li muddati ma'luma, an dabbara bawa kai min hidima kwana 2, kwana 10, kwana kaza, mudabbari ma'amuna, kuma amintaccen abu wanda ba a tsoro, lajaza, da ya halatta. Domin wanda ya ce in na mutu ka zama ɗa, ka zo ka ce na sayi hidimarka ta yau ko ta mako ɗaya a matsayinka na bawa, ana tsammanin dai ubangidan zai kai mako. Shi ne dalilin, ba wancan mai ɗiban shekaru ba. To ya halatta mudda ma'aluma kuma ma'amuna. Ma'amuna babu gharar a ciki, babu tsoron wani abu zai faru da bawan, shine ma'amuna ko ubangidan yayi. To ga da sauran har yanzu mai ɗayan ko da ke shi ma ba ƙarshe ba ne, minti 2 ko? To mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, darasi na gaba shi ma mun kwana a cikin babi, ba a ƙarshensa ba. Wa qala Malikun fil abdi yakunu bainar rajulaini, bawa na mutum biyu shi kadai, da Muhammad da Ibrahim sun mallaki bawa ɗaya. To shine hukuncin da za mu samu nan gaba insha Allah ta'ala. Ɗaya ya ce na ‘yanta ɓangare na, ko na dabbara ɓangare na, ɗayan kuma ya ce ni ban dabbara nawa ɓangaren ba. To ya za a yi? Shi ne darasin da za mu yi nan gaba insha Allah ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am. Wa alaikumus salam. Idan ya yanta baiwa zai iya sosai ma, ba mun yi ba? Oh, ba a nan ba ne ko? A Gombe line ne. An yi ka kyauta in kai haka. Ka yanta baiwa ta zama ɗaya, sai ka ce bari ka aure ta, ai ka taimake ta. Ta yi daraja yanzu. Ehe. Na'am.
Wanda aka yi ba da bashi aka ba da 10,000, an ba da.
Ɗaya ta hasa haka ne, in wani ya mutu ana bin sa bashi, masu bashi sun yi yawa.
Ya zama shi an yafe ba.
A idan sun yafe ya yafu, in ba su yafe ba sai an biya. Eh, ana gadon tsiya kamar yadda ake gadon arziki. Ɗan mutum ya mutu ya bar dukiya, ‘yan uwa za a zo a gada ko daga ina ake, haka ne. Idan kuma ya mutu ana bin sa bashi, to duk ‘yan uwa a zo a biya jama'a. An samu wasu aka ce to fa an ce kafin ku yi gado sai an biya bashin ubanku. Suka ce ina ruwansu, su suka ɗauka. Wallahi malam, da ƙyar aka samu wanda ya daure ya ce shi dai a cira a nasa. Sauran suka ce ba za su biya ba. A to ai ba suka tara ba, amma kuma su suka ɗau bashi, haka suka ce. Da a ce shari'a da ƙarfi, ai ko kusa ma ba su isa su faɗa haka ba. Kotu, alƙalin musulunci shi zai tabbatar da za a yi. Dole sai an biya bashi. Min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. An fara gabatar da wasiya, sannan aka ce bashi, amma a ka'idance bashi ne farko. Me yasa aka fara gabatar da wasiya? Saboda wasiya mutane sukan yi sakaci da ita. Bari a fara maka da abin da ake sakaci da shi don a daina sakacin, shi aka fara da ita. Amma in an zo a jerantuwa, bashi za a fara yi. Da kuɗin zai ƙare a biyan bashi, wasiya ta faɗi. Amma ba dama ce kuɗi ya ƙare a wasiya an rasa biyan bashi, babu, ba zai yi ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.
وبارك على محمد وعلى ال محمد وبارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu da kai wannan aikin da yake da Allah ya ba da gobe kiyama ya farin ciki da shi. Allah Ubangiji muna roƙon ka.